الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 26 ga Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 8 ga watan 5 shekara ta 2021. Muna cikin Suratun Namli. Za mu sake komawa aya ta 17 insha Allah. Wato waɗannan ayoyi karatunmu na yau suna ɗauke da bayanai masu yawa, amma daga cikin akwai ƙa'idoji na godiya. Wato godiya tana da ƙa'idoji, kuma yana da kyau mu san waɗannan ƙa'idojin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Suleiman alaihi salam, ya ce wa hushira li Suleiman.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa hushira li Suleiman junuduhu, kuma an tattaro rundunonin Annabi Suleiman alaihi salam min aljinni wal insi wat tayri. Wato rundunoninsa sun ƙunshi aljanu, mutane, tsuntsaye. Fahum yuza'un, sai ana kora su, wanda ya nuna cewa tafiya suke yi. Akasarin malaman tafsiri, duk da cewar Allah Maɗaukaki bai bayyana wajen da ake tattara waɗannan rundunoni na Annabi Suleiman ba, amma galibin malaman tafsiri, kuma an samu dalilai daga wasu daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda suke nuna cewa tafiya aikin hajji ne Annabi Suleiman ya yi nufi. Ya yi nufin tafiya aikin hajji, da yake babban sarki ne wanda Allah ya ba shi mulkin duniya, ya zama tafiyar da yake da rundunoninsa. So an tattara rundunoni, fahum yuza'una, sai zama ana kora su ana tafiya. Kaga ya bar ƙasar Filistin saboda mutanen yankin Sham a can suka zauna. Ya taso da nufin zai zo aikin hajji a Makka. Shi ne Allah yake ba mu labarin wannan tafiya da aka yi. Duk cikin labarai da ake samu game da labarin wato Annabi Suleiman alaihi salam, wannan fahimta dai ita ce take da ɗan inganci. Hatta idza atau ala wadin namli.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Hatta idza atau ala wadin namli, har dai suka iso ga wadin namli, wato shurin tururuwa.
Wato Larabci da yake yare ne mai faɗi, wato dabbobi kowace dabba da sunan gidanta, kowace dabba da irin gidanta akwai sunan shi. Tsuntsu gidansa daban ne, mutum gidansa sunan shi daban ne. Hakanan tururuwa suna kiran shi ƙaryatun namli. Wato Annabi Suleiman ya iso ga ainihin wani kwari wanda ya zama akwai shuri na tururuwa. Ba a dai san wurin ba, don Allah Maɗaukaki bai faɗa ba. A ƙasar arewa ne can yankin Sham, ko kuwa sai da suka iso sun shigo yankin Saudiya. Shi dai abin da Allah ya faɗa, Annabi Suleiman sun iso wani kwari wanda akwai tururuwa. Tana yi wa wannan kwarin akwai shurin tururuwa da yawa, shi yasa aka kira shi Wadin Namli. Qalat namlatun, sai wata tururuwa, wani daga cikin tururuwa aka samu wata tana cewa, ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa, wanda shi yake nuna cewa ba sarauniyarsu ba ce. Wannan yana cikin abin da Ibn al-Usaimin ya rinjayar. Ibn al-Usaimin ya ce idan ka ce sarauniyar tururuwa ita ce ta yi gargaɗi ga jama'anta, to ai da Larabci annamla daban da namlatun. Annamlatu tunda an sa masa ma'arifa yana gwada cewa sarauniyar ce, amma tunda ya zo namlatun da nukura yana gwada wata tururuwa ce, wanda ba mamaki daga cikin talakawan tururuwan, tunda tururuwan akwai masarauta a cikinsu, ba sarauniyar bace, wata ce daga cikin mabiya ta hangi Annabi Suleiman, saboda haka sai ta yi gargaɗi ga 'yan uwa. Ya ayyuhan namlu, ya ku jama'an tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Udkhulu maimakon udkhulna, saboda in aka ce udkhulu ai jam'u ne na mai hankali, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce udkhulna ba, saboda ai anan abinda suke magana ce ta 'yan adam, tunda magana da suke magana ce ta ɗan adam sai aka ba su lamiri na 'yan adam. Udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman da rundunarsa su tattaka ku, su kakkarya ku, wato yaksarannakum wa hum la yash'uruna, alhali bu sani ba. Wato kamar yadda muke cewa yana da kyau mu riƙa sanin cewa shi Alƙur'ani karantarwa ne, ba littafin tatsuniya ba ne. Alƙur'ani karantarwa ne. Duk sa'ilin da ka ji labari, labarin nan ko na ɗan adam ko na ƙwaro ko na tsuntsu, akwai darasi a cikinsa. Ba wai haka kawai Allah ya kawo labarin ba. A nan fama ta'allamna, me muka koya game da wannan labari da Allah ya bayar dangane da ita wannan tururuwa? Fa kullu khalqillah lahu ilmun la ya'lamuhu Ibnu adam. Duk wata halittar da ka gani a duniya tana da ilimin da ɗan adam bai da shi, kowace halitta. Saboda haka yasa wato Allah ya kewaye mu da ayoyi. Dukkan halitta da ka sani kowace tana da ilimin da ɗan adam bayi da shi. Kowace halitta, hatta sauro, hatta ƙuda, dukkan wata halitta ta Allah da ka sani akwai ilimin da take da shi wanda ɗan adam bai da shi. Saboda haka za ka ga abin da take iya yi wanda kai ba za ka iya ba. Ka ɗau kunama, kunama tana yin dafi. Don haka in mutum ya hange ta gudu yake ko? Manzon Allah ya la'ance ta don har annabi ba ta bari. To kunama shin ya aka yi ta yi dafi? Kai kana iyawa? So kaga akwai ilimi ga halittar Allah wanda kai baka da shi. So idan Allah ya bada misali a Ƙur'ani, wannan misali akwai ilimi ciki, kuma Turawa sun riga sun gane. Saboda haka zaka ga ƙere-ƙere da yawa an yi su ne ta dalilin nazarin wato halittan dabbobi. Ƙere-ƙere da ɗan adam zai yi, sai ya yi nazarin wannan, ya bi tsari na Allah, to sai ya fidda wani abu. In ka dubi jirgin sama da ka gani ka san an kwaikwaye shi ne daga tsuntsu ko? Halittu haka yake. Kuma ma babban misali gare mu shine labarin da Allah ya bamu, wanda shi yake nuna maka cewa Allah yana karantar da ɗan adam daga ilimin dabba. Wato dabba ba abin kare na shi bane. Misalinsa shine labarin da Allah ya kawo a Suratul Ma'ida aya ta 30 zuwa 31. Yaran Annabi Adam suka samu jayayya.
Har dai ta kai ga ɗaya ya kashe ɗaya. Fatawwa'at lahu nafsuhu fa qatala akhihi fa qatalahu fa asbaha minan nadimin min al-khasirina. Yaro guda ya kashe ɗayan, aka waye gari yana cikin masu hasara, hasara saboda ya rasa ɗan uwan shi. To amma abin mamaki, ka duba fa yaran Annabi Adam, mutumin da ya fi kowa ilimi a duniya, wa allama Adam al-asma'a kullaha ko, amma ƴaƴan Annabi Adam ɗaya ya kashe ɗaya, amma ya rasa ya zai ya binne shi, bai san yadda zai binne gawa ba. Me Allah ya ce? Fa ba'asallahu ghuraban yabhasu fil ardi. Sai Allah ya turo hankaka. Hankaka, je ka koya mana yadda za a binne ɗan uwa. Hankaka ya zo ga ɗan Annabi Adam. Me yasa Allah ya aiko shi? Liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhihi, don hankakan ya koya ma yaron yaya zai yi da gawan ɗan uwansa, ya zai ya binne shi. Shine sai ya kuma gane ɗin. Ya wailata a ajastu an akuna misal hadhal gurab. Yana kallo sai ga hankaka ya binne ɗan uwansa ya tafiya shi. Sai ce au, yanzu lalacewa ta kai har hankaka ya fi ni. Kaga da yake bai da shari'a, da yana da shari'a sai ya ma Allah godiya, Allah ya ƙare shi da ilimin da bai da shi, amma sai ya ƙara taɓewa. Ya wailata a ajastu an akuna misla hazal gurab, yanzu na kasa zama irin wannan hankaka, fa uwariya sau'ata akhi, bare har in kai ga binne dan gawa dan uwana. Fa asbaha min nadimin, sai waye gari cikin masu nadama, ba masu tsoron Allah ba, ba masu karuwa da ilimin Allah ba. Don haka dukkan halittun Allah da ka gani karkare na, kowace halitta da ƙwaro da tsuntsu, kulluha muti'atun lillah, kowace halitta ta nema Allah biyayya. Wannan ya zo cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. A Suratul Nahl aya ta 49 zuwa 50, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikati wa hum la yastakbirun. Babu wata wato dabba da mala'ika face suna ma Allah sujuda, ba sa girman kai. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk abin da Allah ya ce su yi suna yi. Dabba tana tsoron Allah, tana biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ga Suratul Nur aya ta 41, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Kullun, Allah ya ce kowanne, wato dukkan wata halitta da ka gani da take tsakanin sama da ƙasa, hatta tsuntsaye, kowace halitta ta san yadda ake ma Allah sallah, ta san yadda ake ma Allah zikiri. Wallahu alimun bima yaf'alun. A Suratul Isra'i, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu face yana tasbihi, ya nema Allah godiya. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa iya fahimtan zikirin. Innahu kana haliman gafura. Ba kowa yake iya gane zikirin da halittun Allah suke yi ba, ba kowaye ba. Hatta mala'ikun, annabawan ma, hatta annabawan ma ba duka ba ne suke ganewa, sai wanda Allah ya ganar da shi. Me dalili? Akwai hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi ya zo a Sahihu Muslim, ya zo a Sahihu Bukhari. Riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nazala nabiyyun min al-anbiya tahta shajara. An taɓa samun wani annabi daga cikin annabawan Allah alaihi salatu wassalam, yana tafiya sai ya sauka gindin wata bishiya don ya huta. Faladagathu namlatun, sai tururuwa, wato kiyashi ƙwaya guda aka samu ya cije shi. Fa'amara bi jihazihi fa ukhrija min tahtiha. Wannan annabin sai ya ce a fitar da kayansa daga gindin wannan bishiyan. Sun ma'amara biha fa uhriqat. Sannan sai annabin ya ce to duk shurin da ke nan a kunna mar wuta. Sai aka kunna ma wannan shuri wuta gaba ɗaya. Fa auhallahu ilaihi, sai Allah ya masa wahayi, shi wannan annabi. Fa halla namlatun wahida, ya kai annabin Allah, saboda kiyashi guda ɗaya ya cije ka sai ka ƙona shurin gaba ɗayansa, ina ma kiyashi ɗaya aka kashe.
In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce ina ma kiyashi ɗaya aka kashe, ana nufin wanda ya yi cizon. Don ba zai yi wani kiyashi ya cije ka, ka je ka huce kan wani kiyashin ba. Wanda ya cije kan shine wanda za ka rama a kansa. Amma ya aka yi kuma ka ƙona shurin gaba ɗaya na kiyashin? Allah ke tambayan annabin Allah aka ce, kaga kenan babban mutum ne. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, yana babu nahyi an qatlin namli, an hana kisan tururuwa. Manzon Allah ya hana gaba ɗaya. A ƙarƙashin wannan babi ya kawo hadisin Abu Hurairah ɗin nan, shine hadisi na 2241. Amma a riwaya ta al-Imam Bukhari ya zo a babu idza harraqa al-mushriku al-muslim hal yuharraq, wato shin ana iya azaba da wuta? Ana iya azaba da wuta kuma misali in wani zai kashe wani da wuta, za a iya ramawa shi ma a kashe shi da wannan wutar? Shine sai ya kawo wannan hadisi na Abu Huraira, hadisi na 3319, anna namlatan qarasat nabiyyan min al-anbiya, an samu tururuwa ne guda ɗaya ya ciji wani annabi daga cikin annabawan Allah. Fa amara bi qaryatin namli, qaryatun namli da larabci, kaga shi kansa annabi haka ya faɗa. Wato shuri na tururuwa sunansa alƙarya, kamar yadda ake cewa alƙarya birni ga mutane. To amma alƙarya shine shurin kuma wato na tururuwa da larabci. Annabi ya ce sai wannan annabin ya yi umarni aka ƙona wannan shuri na tururuwa ɗin. Fa'auhallahu ilai, sai Allah ya masa wahayi. A fi an ƙarasatka namlatun, yanzu kai annabin Allah saboda tururuwa ɗaya ya cije ka, ahlakta ummatun min al'umami tusabbihu, ka hallaka al'umma mai zaman kanta cikin al'ummomi waɗanda suke zikirin Allah. Allah ne fahimar wahayi. Kaga ashe annabi ma bai san tururuwan na tasbihi ba. Don haka ba kowane annabi ne ma yake iya jin maganar ƙwari da kuma tsuntsaye ba, sai wanda Allah ya masa baiwa. To wanda waɗannan hadisai suna cikin dalilai da suke nuna darajar tururuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ya ba da misali da ita a lokacin da wannan annabi ya kashe ya ƙona shurin. Allah ke tsawatar masa yana cewa ka hallaka al'umma guda da take zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan shi Allah ya ma annabin faɗa saboda me? Ba dan ya ƙona ɗin ba, Ammar faɗa ne saboda ya hallaka fiye da adadin wanda ya cuce shi. Kaga idan da a ce tururuwar da ta mar laifi ya kama ya kashe wannan, ba za a ce ya yi laifi ba. Walam yu'tab alaihi fi asli al-qatl wal ihraqi bal fi ziyadati ala namlatin wahida. Wannan shine bayanin al-Imam an-Nawawi, yana sharhu sahih Muslim, juz'i na 14, shafi na 239. Wato Allah ya mar faɗa saboda ya kashe tururuwa fiye da wanda ya cuce shi, amma ba a mar faɗa saboda ya ƙona tururuwan, saboda ƙona tururuwan da ya yi ba. Tana yiwuwa kuma a lokacin waɗancan annabawan babu laifi don an kashe wani abu da wuta, amma dai a zamanin manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azabtarwa da wuta. An yadda idan ƙwari sun bayyana a gonarka ko a gidanka, kana da damar ka kore su idan koren ya zama dole. To amma kuma ban da wuta, ba a amfani da wuta. Wanda shi yasa malamai suka kawo wannan hadisi a ƙarƙashin irin waɗancan babuka ɗin. Kuma abin da zai gwada maka darajar ita tururuwa ɗin, tururuwa na cikin dabbobin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga guda huɗu, wanda ya zo cikin hadisin Abu Huraira da kuma Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an qatli arba'in min ad-dawabi, an-namlatu wan-nahla wal-hudhud wa bufda'i, wato da tururuwa da alhuda-huda da zuma da kuma kwaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe su. Wani hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 2990, wanda wannan yake nuna maka tururuwa baya ga cewar Allah ya ba da labarin ta a cikin Alkur'ani, saboda akwai darasi game da rayuwarta, sannan kuma tana da ma daraja, tana da kima, saboda an samu hadisin manzon Allah wanda Allah ya misali Da halittunsa waɗanda suke zikirinsa ya kawo tururuwa. Kuma manzon Allah ya hana a kashe ta gaba ɗaya. Kowane irin tururuwa haramun ne musulmi ya kashe, sai dai idan akwai dalili. To lokacin da Annabi Suleiman ya ji wannan magana ta tururuwa, me ya faru?
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Fatabassama dahikan min qawliha. Sai Annabi Suleiman ya yi murmushi yana dariya game da maganarta. Min qawliha, ashe magana ta yi, magana ce ta tabbata daga wannan tururuwa. Annabi Suleiman Allah ya nufe shi da ji. Da farko murmushi shine fari, dariya shi ke zuwa na biyu, na ƙarshen su shine ƙyalƙyalewa. To ƙyalƙyalewa dama ba a danganta shi ga annabawan Allah, ba ma annabawa ba, mutanen kirki ma ba a danganta su shi gare su. Wato siffa ce ta aibu, na ƙasa ce, mutum yana dariya ya kai ga ƙyalƙyalewa. Amma dan yayi murmushi yayi dariya, dariya ya kai ga sauti ya fito, hatta annabawan Allah suna yi. Wannan aya wato ta zama shaida. Annabi Suleiman tabassama dahikan, ya yi murmushi, ƙarshe ya fashe da dariya saboda daɗi. Allah ya mar kyauta wanda ba ma wasu ba. Amma akwai malaman da suke ganin da murmushi da dariyan duk abu guda ne, kamar Ibn Hazmi. Shi Ibn Hazmi yana gani da murmushi da dariya duk ɗaya ne. A littafin Al-Muhalla, mujallar na 2, shafin 319, yana cewa at-tabassumu dahikan, murmushi da dariya abu guda ne. Amma malamai da yawa sun masa raddi saboda an samu hadisai da dama waɗanda ke bambanta murmushi da kuma dariya. Shi yasa malaman fikihu ma suka bambanta tsakani, har ma ana cewa in dariya ce kai a sallah, sallar tana ɓaci, amma idan murmushi ne sallar ba za ta ɓaci ba. Wato shi Annabi Suleiman alaihi salam a lokacin da ya ji maganar tururuwa ya ji daɗi a ransa. Kamar yadda muka karanta wancan hadisi a baya, ai an samu annabin ba annabi wanda bai san tururuwa na zikirin Allah ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labarinsa, ya hallaka wannan tururuwar, Allah ya saukar da tsawatarwa gare shi. Ta Annabi Suleiman gashi Allah ya mar kyauta, ya ji tururuwa na magana, kaga ni'ima ce, ni'ima ce. Wannan sai ya mar daɗi. Wato saboda Allah ya ƙarfafa murmushin Annabi Suleiman shine aka ƙara da bahikan ta bayanin Abul Baqai Al-Kafawi a littafin Al-Kulliyat. Wa qala Annabi Suleiman sai ya ce, rabbi auzi'ni, ya Allah ka yi min baiwa. Auzi'ni shine alhimni wa harridni a fassarar malamai. Ya Allah ka min ilhama, Allah ka sa ni, Allah ka sa in iya yin godiya gare ka. Alhimni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai. Ya Allah ka min baiwa in iya gode ma ni'imarka wacce ka ni'imta ni da ita, wa ala walidayya da kuma iyayena. Wanda a nan kaga ya tabbatar da jin maganan ƙwari ni'ima ce. Babban darasi da muke samu a nan shine Annabi Suleiman a lokacin da ni'imar ta samu take ma Allah godiya. Nan take ya yi ma Allah godiya, domin aka ce fatabassama dahikan min qawliha wa qala. Annabi Suleiman yana murmushi yana dariya sai ya kama addu'a. Wato shine yasa shi musulmi ana so da lokacin da ni'ima ta samu a wannan lokaci ka faɗi ka yi ma Allah sujuda. Nan take ka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala sujuda. Annabi Suleiman addu'a yayi, ya Allah ka ba ni, wato ka sa in iya. Wanda wannan ma yana karantar da kai cewa sai wanda Allah ya kaddara ne yake iya gode masa. Sai wanda Allah ya kaddara shi yake iya gode ma Allah. Wa an a'mala salihan tarda, kuma Allah ka sa in iya aikata aiki na ƙwarai wanda ka yarda da shi. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ya Allah ka shigar da ni cikin bayinka na ƙwarai, ina tawassuli da rahamarka. Wanda annabawan Allah da yawa Zaka gani in Allah yana ba da labarinsu a cikin Alkur'ani, kafin su roƙi Allah suna tawassuli. Annabi Suleiman ya yi tawassuli da rahamar Allah. Wa adkhilni bi rahmatika. Bi rahmatika ɗin nan yana cewa ina tawassuli da rahamarka fi an taj'alani fi ibadika salihina. Allah ka sa ni a cikin bayinka na ƙwarai. So, wato gaskiya addu'ar Annabi Suleiman tana da darussa da yawa, tana da ilimi mai yawa in ka yi la'akari da wannan addu'a din. Wannan shine haƙiƙatu shukuri, in ji malaman sunna. Haƙiƙanin godiya kenan. Li'anna lishukuri qawaid. Godiya tana da ƙa'idoji. Waɗannan ƙa'idoji za ka samu bayansu a littafin Madarijus Salikin na Ibn Qayyim al-Jawziyya a juz'i na 2, shafi na 233. Mun yi magana kaɗan daga cikin wancan karatu. Ibn al-Qayyim ya ce wa shukuru mabniyun ala khamsi qawa'ida. Godiya an gina ta ne akan ƙa'idoji guda biyar. Khudu'u shakiri lil mashkuri. Na ɗaya, tawali'un wanda yake godiyar ga wanda ake gode ma. Wato idan za ka yi godiya dole a samu akwai tawali'u. Wa hubbuhu lahu. Na biyu shine soyayyarka ga wanda ya maka ni'imar. Na uku, i'tirafuhu bi nafsihi, ka yi ikirari da harshenka ka ji daɗin ni'imar da aka ma. Sannan na huɗu, sana'uhu alaihi biha, ka yaba ma Allah wannan ni'imar da ya baka. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa Allah yasta'milaha fi ma yakrahu. Na ƙarshen su shine kada ka yi amfani da wannan ni'ima ka saba ma Allah. So kaga ƙa'idoji wato guda biyar, khamsu qawaid. Na farko, a same ka da tawali'u ga Allah, ƙasƙantar da kai. Na biyu, son Allah a zuciyarka, don idan babu son Allah, godiyarka ga Allah aikin banza ne. Na uku, ka yi ikirari da kanka lallai banda Allah ya baka da baka samu ba, wato ka nuna gazawarka. Sannan ka yi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka ka ji daɗi. To kuma ƙarshe kar ka yi amfani da wannan ni'ima tashi ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim ya ce hiya fa hadhihi al-khamsu hiya asasu shukri. Abubuwa biyar ɗin nan su ne foundation ɗin godiya a karantarwar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Inda kana neman godiya an gina ta akan abu kaza, to ga ta nan. Bina'uhu alaiha, ginin godiya gaba ɗaya akan wannan foundation aka yi. Famata udima min wahida, ya ce idan aka rasa guda ɗaya, ikhtalla min qawaidi shukri qa'ida, an rasa ka'ida guda kenan daga cikin ka'idojin godiya. Wa kullu man takallama fi shukri wahdahu fa kalamuhu ilaiha yarji'u. Duk malamin da kaji yayi magana akan godiya a kowane littafi a musulunci, to maganarsa sai ta koma kan abubuwa guda biyar ɗin nan. Alaiha ya duru, akan waɗannan abubuwa guda biyar magana kan godiya take kasancewa. Allah ka samu iya kiyayewa. Wato wannan yana nuna maka godiya tana da wahala. Saboda haka yasa Annabi Suleiman take ni'imar na samu ya ma Allah godiya. Saboda shaidan yana amfani da dama da ni'ima ta zo, sai shaidan ya shiga tsakaninka da Allah, ya ga cewar ka saba ma Allah da wannan ni'ima din. Abin da ke nuna maka godiya tana da wahala, in ka dubi tarihin Annabi Dawud da kuma Annabi Suleiman, kamar misali a Suratu Saba'i aya ta 13, Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura, ya ku iyalan Dawud, ku yi aiki wanda ke nuna kuma Allah godiya. Ashe kaga ba wai maganar godiya ta baki ba ne ko? Akwai buƙatar a yi aiki. I'malu ala Dawud shukura, ya ku iyalan Annabi Dawud, ku yi aiki wanda zai nuna kun yi godiya. Shine abin da Annabi Suleiman yake roƙon Allah, wa an a'amala salihan, saboda ba zai iya ba sai Allah ya taimake shi. Allah ka taimake ni in iya aikin ƙwarai ɗin, wanda a ƙarshe Allah yake gaya musu wa qalilun min ibadiya shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu iya godiya. Tunda an ce kaɗan ne, ashe kaga kuwa godiya tana da wahala. Duk da dai kaji ka'idojin nata ba su da yawa, amma qillatu ahlihi fil alamin tadullu ala annahum hum khawasuhu. Tunda an ce masu godiya ba su da yawa, to kaɗan ɗin nan masu godiya su ne jama'ar Allah, su suke samun yardan Allah.
Shi yasa Annabi Suleiman yake cewa ka sa in iya aikin ƙwarai wanda ka yarda da shi, kuma ka shigar da ni cikin bayinka na ƙwarai, don bayin ba su da yawa. Allah ya riga ya gaya musu, qalilun min ibadiyash shakur. A suratu Zumar aya ta 7, Allah maɗaukaki ya ce in takfuru fa inna Allah ganiyun ankum. In ku kafirce ma Allah, to Allah mawadaci ne. Wala yarda li ibadihi al-kufra, Allah bai yarda bayinsa su kafirce mar ba. Wa in tashkuru yardahu lakum, amma in kun yi godiya to Allah ya yarda da godiya. Godiya tana da wahala. Don haka in ka dubi rayuwar manzon Allah, wato da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayin al'umma ne, manzon Allah ya san abin da ke da wahala a shari'a, to sai ya zama yana koya masa sahabbai addu'a. Domin abin da ƙarfinka ba zai iya baka ba, ka haɗa da addu'a, in ka samu taimakon Allah sai ka iya. Manzon Allah ya karantar da mu addu'ar da za mu yi mu roƙi Allah ya sa mu iya godiya. Sai ma ka roƙi Allah ya baka damar yin godiyan, godiyar sai Allah ya ga dama, sai ya baka dama kai. A wannan akwai hadisin Mu'azu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ya ce masa, wallahi ya Mu'azu, wallahi, kaji sai da manzon Allah ya rantse, ya Mu'azu inni la uhibbuka, ina son ka. Manzon Allah ya ce wallahi ya Mu'azu ina son ka. Sannan sai ya ce fala tansa, wannan wata riwaya ce, kar ka manta an taqula fi duburi kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah, kaga kenan har nafila ko, duk sallar da kai kai wannan addu'a, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kaga addu'ar Annabi Suleiman kenan. In ka dubi addu'an nan kusan abin da Annabi ya roƙa mana gaba ɗaya yana ciki. Annabi Suleiman sai ya dunkula abin da manzon Allah ya ce wa Mu'azu ya dinga yi. To kuma da yake al'amarin musulunci babu son kai, sai zama Mu'azu ɗin ya karantar da mu. Kaga yanzu idan baka iya godiya ba kai kaga dama, saboda in ka riƙe wannan addu'a Allah zai taimake ka ko kai ta addu'a bayan sallar farilla, kai nafila, kai insha Allah yawan addu'a Allah zai saka iya gode mar. Allah ka samu iya godiya gare ka. Wanda hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1521. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas, shi ma mun kawo misalinsa a baya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kam wannan addu'ar bai bayyana inda za a yi ta ba. Saboda haka ita addu'ar kana iya yin ta a ko da yaushe, ko da yaushe kaga dama kana iya wannan addu'a. Allahumma a'inni wala tu'in alai, wansurni wala tansur alai, wamkur li wala tamkur bi, wahdini wa yassir al-huda li, wansurni ala man baga alai, rabbi ij'alni laka shakkaran. So kaga wannan ma addu'ar manzon Allah yana yawanta, Allah ka sa in zama mai yawan godiya gare ka, laka zakkaran mai yawan zikirinka, laka rahaban mai yawan tsoronka, laka mitwa'an mai biyayya gare ka, laka mukhbitan mai tawali'u gare ka, la ilaika awahan mai yawan kuka gare ka, muniban mai komawa zuwa gare ka, mai tuba gare ka ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Annabi sai ya haɗa ni'imomin nan gaba ɗaya ya roƙa mana Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan addu'ar tana da muhimmanci ƙwarai in ka neme ta. Allahumma a'inni wala tu'inni, farkonta kenan, wala tu'in alai. Sai kuma addu'ar Mu'azu, inni la uhibbuka fala tansa an taqula fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Dan mutum ya riƙe waɗannan, ana fatan Allah zai sa ya zan cikin masu iya godiya gare shi. Allah ka samu iya. To wannan ya riga ya wuce, sai me ya faru gaba?
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wata faƙada tsaira, Annabi Suleiman ya binciki tsuntsaye. At-tafaqqud shine talabu ma fuqida, neman abin da ake ganin ya bata. To sai an yi bincike. Faqala mali la ara al-huda huda. Annabi Suleiman ya ce ya aka yi banga al-huda huda ba, am kana min al-ga'ibina, koko yana cikin waɗanda sun faku ba su nan ne. To idan ka dubi littafan tafsiri za ka ga maganganu daban-daban. Akwai hadisin ma da ake ruwaitowa daga Abdullahi bin Abbas, alhuda huda kana dalila Sulaiman alal ma.
Shi wannan alhuda-hudan shi yake nuna wa Annabi Suleiman inda ake samun ruwa. Wannan tafiya da ake duk gayyan nan, in ba alhuda-huda ya nuna inda ruwa yake ba, ba za a sani ba. Yana hangen ruwa kamar yadda kake hangen fitila daga kwai, to haka yake hangen ruwa a ƙarƙashin ƙasa. To idan ya hangi ruwan, sai a sa shaidanu aljanu su tono ruwan. Ko ibada za a yi, haka ake. Lokacin sallah ya yi, babu ruwa. Wannan shine labarin da kuma za ka gan shi ma a kitabun Musannaf na Ibn Abi Shaiba, yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim ya ce hadisin ya inganta, hadda faɗan sunan ma alhuda huda ɗin. To amma malaman tafsiri waɗanda suke ta ƙoƙarin tsaftace tafsiri daga labarai marasa asali, wanda akwai al-Imam al-Alusi, Allah ya masa rahama, tafsirinsa yana da kima, Ruhul Ma'ani, ya ce la jazma li bi sihhati hadha al-khabar sabiqi. Wannan labari da ake bayarwa cewa ana danganta shi ga Annabi Abdullahi bin Abbas, alhuda huda shi yake gano ruwa ga Annabi Suleiman, ko da dai hadisin ya zo a littafin al-Mustadrakul Imam al-Hakim, ai malaman hadisi sun san matsayin tashihul Hakim. Tashihul Hakim mahkumun alai. Idan al-Imam al-Hakim ya ce hadisi ya inganta, kar ka yadda ka saki jiki, za ka yi aiki da hadisi mai rauni. Wato al-Imam al-Hakim wajen malaman hadisi sun riga sun sani yana gaggauta inganta hadisi alhali hadisin bai inganta ba. To da yawa zaka ga hadisi ma ƙarya ce tsantsa, amma a littafin al-Mustadrak zaka ga ya ce hadisin ya inganta. Don haka yasa malaman hadisi waɗanda suka san hadisi ba sa dogaro da al-Mustadrak kaɗai ta wajen gane ingancin magana, sai an dubi bayanin ƙwararru, tunda masana hadisi da aka yi a tarihi suna da yawa. To kasancewa al-Imam al-Hakim ya inganta, wannan ba hujja ba ce. Wa zahiru annahu alaihi salam tafaqqada kull at-tayr. Al-Imam al-Alusi ya ce zahirin ayar Al-Qur'ani abin da ya nuna mana Annabi Suleiman ya binciki tsuntsaye bi hasabi ma taqtadihi al-inayatu bi umuri mulki wal ihtimamu bir ri'aya. Annabin Allah ne, shugaba ne. A ƙa'ida ta shugabanci za ka ringa binciken jama'anka, ka ringa binciken ma'aikata da kanka. Wannan wato hali ne na manzannin Allah, kuma hali ne na mutanen kirki da shugabannin ƙwarai. In ka dubi tarihin musulunci za ka ga Sayyiduna Umar aikinsa kenan. Sayyiduna Umar a lokacin da ake tsammanin yana bacci zai hito ya zaga unguwanni yana jin me ke faruwa. So shugaba na ƙwarai ba zai bar mutum yana aiki ba tare da ya biyo ya bincike shi ba. Idan ka ce a yi baka bi baya ba, to aikin banza ne. Annabi Suleiman yana binciken sojojinsa kaf, jama'an nan, tafiyan nan da ake, yana binciken kowanne, saboda wannan ƙoƙari na tsaye da amana shugabanci, wanda wannan shine darasi da muke ɗauka, wanda darasin da Allah Maɗaukaki yake karantar da mu kenan. Idan kana shugaba, kar ka ɗauka wani ma'aikaci ba shi da kima. Yanzu idan ana duba kimar sojojin Annabi Suleiman, menene kuma alhuda-huda? Kaga ɗan tsuntsu ne. Amma sai ya zama Annabi Suleiman saboda tsananin kulawa, saboda tsananin adalci, hatta jama'arsa masu rauni sai ya nemi sanin ina suke. To wannan shine adalcin shugabanci, shine abin da Allah yake karantar da mu a wannan labari. Ba wai a baka labarin alhuda-huda yana gano ruwa a ƙarƙashin ƙasa ba, wannan ba shi ba ne. Annabi Suleiman ya binciki tsuntsaye, yana bincike ɗaya bayan ɗaya. Akwai da yawa za ka samu hatta a ƙasarmu a yau, wanda zai zama muka misali. Abin da ya sa kaga harka na tsaro ya lalace, shugabanni ba sa zuwa har ƙasa su ga me ke faruwa da ɗan sanda kurtu. Tana yiwuwa ya kai wata 5 an danna albashinsa. To ina za ka tsammaci gaskiya wurin wannan? Yana ƙoƙarin ya ƙwaci kanshi. To abin da Annabi Suleimanu bai yadda da shi ba kenan. Hatta ƙananan ma'aikata masu rauni, Annabi Suleimanu yana zuwa ya dube su, ya bincike su da kanshi. To wannan shine abin koyi ga dukkan wani shugaba, wanda abin da Allah yake karantar da mu a nan kenan, wanda shine bayanin al-Imam al-Alusi, kuma shine bayanin Ibn al-Usaymin in ka duba nashi tafsiri.
Yana cewa la'allal miqdar alladhi yasihhu min al-akhbari, duk labarin da ka ji game da tarihin Annabi Suleiman, wannan tafiya da yayi, idan ma kana son ka san meye gaskiya a ciki, guda ɗaya ne. An ruwaito wanda wannan ya tabbata daga Abdullah bin Abbas, al-Imam Mujahid, Ibn Jurayj, annahu alaihi salam lamma tamma lahu bina'u Baitul Maqdis, tabbas Annabi Suleiman shi ya gina masallacin Qudus, wanda hatta Yahudawa sun yadda Annabi Suleiman shi ya gina. An samu hadisai ingantattu daga manzon Allah. Lokacin da Annabi Suleiman ya gama gina masallacin Qudus, sai ya ce to zan je in sauke farilla. Zai je babban masallaci, shine Ka'aba. Masallacin Ka'aba yana gaba da masallacin Qudus, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana hatta wajen ginin su, Ka'aba ce farko kafin masallacin Qudus. To Annabi Suleiman ya gina masallacin Qudus, sai ya yi azama bari ya je ya yi aikin hajji. Wa aksara min taqribil qarabin, ya ce zai yi tafiya da sojojinsa da gayya mai yawa. To wannan shine kadai ya inganta, wanda an sami hujjarsa daga sahabbai har ma daga tabi'ai. Amma duk wani labari da za a baka game da Annabi Suleiman, Allah bai bayyana shi ba, manzon Allah kuma bai bayanin daki-daki ba. Dama kuma ta inda za ka iya sanin gaskiya kenan, daga Allah sai manzo ko? Idan an tsallaka su to za ka faɗa labarin shaiɗan ne. Mutum ya fassara Alƙur'ani da shaiɗanci, Allah shi kare mu. To lokacin da manzon Allah ya samu dama, Annabi Suleiman ya samu dama ya zo Makka, ya yi aikin hajjin. Bayan ya gama sai ya gaya wa mutanen Makka, Allah zai kawo annabi mai daraja, annabi da yake gaba da kowane manzo, a nan zai fito. Annabi Suleiman ya gaya wa mutanen Makka, ya musu albishir. To yana nan sai ya binciki sojojinsa kafin a kama tafiya kuma. Wajen binciken shine gashi ba alhuda-huda. To kaga wannan ya gwada shugaba ne na ƙwarai, bai ƙyale talakawansa ba, yana bin su har wato har tushe, yana bincike ya ga waye wanda ya shiga damuwa. To da bai ga alhuda-huda ba, shine sai Annabi Suleiman ya yi alkawari. Mai alkawarin da ya yi?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
La'u'azzibannahu azaban shadida. Annabi Suleiman ya ce lallai zan ma alhuda-hudan nan azaba mai tsanani, in ji Annabi Suleiman. Aw la'azbahannahu, ko kuma in yanka shi. Aw la ya'tiyanni bi sultanin azim mubin, ko ya zo min da hujja mabayyaniya, bi sultanin mubin. Me yake karantar da kai? Kaga mun samu darasi. Al-Imam al-Alusi ya ce at-ta'zibu lit-ta'dibi, wato Annabi Suleiman zai yi horo ga wanda ya saba ka'ida. Kaga kar ka yadda kana shugaba ka bari ana taka doka, ba daga sama ba har ƙasa. Duk inda wani ya taka doka to ka nuna marfushinka. Wanda shine ka'ida da duniya take zama da adalci. Annabi Suleiman ya ce zai ma wannan dabbar azaba. Shine sai wasu malamai na ke cewa to dabba mukallafa ce, ya za a mata azaba? Sai aka ce i, ai tana cikin sojojin Annabi Suleiman. Alhuda-huda tsuntsu ne, yana cikin sojojin Annabi Suleiman, kuma ko da baya cikin sojojin Annabi Suleiman, tunda Allah ya hore tsuntsayen gare shi suna mar aiki, ya hore su. Idan Allah ya hore maka wani abu to ya baka damar ka yi horo ga abin. Wato ƙarƙashin wannan aya, kamar bayanin wasu malamai, misali Ibn al-Arabi ya ce wannan aya tana nuna mana ishara da cewar in Allah ya hore maka dabba to duka na horo ba laifi ba ne. Misalinsa a nan shine, za ka ga mutum yana kiwon shanu amma da tsumangiya a hannun shi, za ga ya daki wannan saniya, wannan dukan da yake babu laifi, sai fa idan ya yi na mugunta, don akwai dukar mugunta aiko. Amma in duka ne na ka hana saniyar ta shiga gonar wani, ko ka hana saniyar ta fada titi, ko misali kana kan doki, zaka ga duk wanda zai hau doki akwai dorinarsa, yana da tsumangiya da yake dukan wannan doki. Dukan dokin da yake ba laifi ba ne, saboda ai Allah ya hore maka dokin, akan dokin ka sarrafa shi ya biya ma buƙata. To sai ya zamanto dokin bayan da za ka yi controlling ɗinsa sai da wannan dukan. Idan dukan bai kai ga na mugunta ba, ba laifi ba ne. Haka mutumin da ya kasance Wato yana da shanu ko yana kan dabba, wata dabba da yake tafiya a kanta kamar raƙumi da sauransu, wato horo gare su ba laifi ba ne. Inda yake zama laifi shine idan an samu zalunci, tunda Allah ya riga ya hore maka shi, tunda Allah ya hore maka dan ka yi masa bulala ba laifi ba ne. Don haka Annabi Suleiman ala kulli halin idan ya ce zai yi azaba ga wannan tsuntsu bai yi laifi ba, saboda Allah ya riga ya hore mar tsuntsayen. Ko da a ce tsuntsayen ba mukallafai ba ne, ba su da wata ibada irin tamu, amma horon da Allah ya musu ya nuna cewar Annabi Suleiman yana da damar wato ya masa azaba saboda ya saba wata ka'ida wanda Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ba shi dama a kanta. Don haka yasa ake cewa qad yustadallu bil aya ala jawazi ta'dibil hayawanati wal baha'im bid darbi inda taksiriha fil mashi aw isra'iha. Idan kana kan dabba sai ya zamanto kana kan doki, kana tafiya, kana so a yi sauri, dokin ya ki sauri, sai ka dake shi, wannan dukan ba laifi ba ne. Sai idan dukar ya tsananta ya zamanto akwai rashin tausayi. Annabi Suleiman ya yi alkawari sai ya yi horo ga wannan sojan nashi. Ya aka yi tafiya ba izini? Me yake gwada maka? Mutumin da zai bar wajen aikinsa babu izini, kaga ya saba ma ka'ida. Saba ma ka'ida saba ma Allah ne. Don Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqudi, ya ku muminai, duk wata dokar da aka kulla ku cika ta, sai fa in ta saba ma Allah. Amma idan aka ce wannan doka ne, dokar bata saba ma Allah ba, to idan ka saba ma wannan doka ka saba ma Allah. Saboda Allah ya yi izinin a yi biyayya ga dokoki matuƙar waɗannan dokokin ba saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wanda wannan yana nuna mana mutum ya bar wurin aikinsa babu izini shi ma laifi ne. Ai inda a ce alhuda-huda ya nemi izini da Annabi Suleiman bai tunzura ba. Shi yasa ya ce ina ya aka yi ban gan shi ba. To me ya faru a gaba?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Famakatha diyatahu, wato Annabi Suleiman bai daɗe ba, shine famakatha gaira ba'idin, wato bai jima lokaci mai tsawo ba, wanda sifatu zamanin kenan. Annabi Suleiman ya yi wannan magana na ɓacin rai da alkawari, ba a daɗe ba sai ga alhuda-huda ya dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Faƙala, lokacin da ya zo, to Suleiman yana neman ka, ya zo ya same shi. Da ya samu Annabi Suleiman sai ya ce a hattu bima lam tuhitu bihi, na samu ilimin da kai baka samu ba. Wanda wannan shi yake gwada maka tsuntsun nan yana da basira. Yana da basira domin magana da manya magana ce da ake buƙatar ka samu nutsuwa, ka zaɓi kalma. Babban mutum ba a gaya mar kowace kalma sai an zaɓa. Yanzu misali, da bai iya magana ba, da sai ce ma Annabi Suleiman, kai jahili ne, na samu ilimi. Ka wanda bai iya magana ba sai ya gaya wa malami jahili ko? Amma da yake ya iya magana, wannan alhuda-hudan yana da basira, sai ya ce a hattu bi ma lam tuhitu bihi, na samu ilimin da kai baka samu ba. Me ya bambanta? Ni malami ne, kai jahili ne. Kaga akwai bambanci ai ko? Abin da zai gwada maka alhuda-huda yana da basira, in ka koma tarihin Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim yake wa'azi ga baban shi, bai ce ma ubansa jahili ne ba. Ya ce ya abati qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Haka ne ko? Annabi Ibrahim ya ce ya baba, ilimi ya zo min wanda kai bai zo maka ba. Kaga kalmar akwai hikima, akwai ilimi. Maimakon ya ce baba kai fa jahili ne, na yi karatu, ka saurare ni, kaga akwai rashin kunya. Sai ce baba, ilimi ya zo gare ni wanda kai baka samu ba. Kaga akwai basira, wanda shi yake nuna cewa alhuda-hudan nan yana da basira. Ya ce ma Annabi Suleiman, na samu ilimin da baka samu ba. Me hikima ta biyu? Hikima ta biyu ita ce Annabi Suleiman ya ce a wannan ka tobara, yanzu kai ko a annabawan mutum nawa ke da ilimi na? To kaga kenan domin ya samu labari za a mar azaba kuma a yanka shi gaba ɗaya kawai.
To da ya zo magana ce da zai jinkirin wannan horon, magana ce ta ilimi, ta basira. Yana so in ya zo ya faɗi magana sai a jinkirta horon. Jinkirin horon zai kawo haƙurin Annabi Suleiman. Wannan shine ake ce ma delay tactics. Wato ya kawo wata kalma da za ta sa Annabi Suleiman ya jinkirta horon nan. Idan ya jinkirta, tunda annabin Allah ne, haƙuri zai shigo mara. Idan haƙuri ya shigo, zai yafe mishi. Kaga malami ne. Saboda haka ba abin da zai faɗa wanda zai sa Annabi Suleiman ya jinkirta sai ya ce, "Na samu ilimin da baka samu ba." Kaga Annabi Suleiman zai ce, "Kai, bari in ji wannan ilimi ya yake." To za a samu jinkirin da yake nema. Wato wanda ke gwada maka wa manzannin Allah suna da ilimi, jama'an su ma na da ilimi, hatta dabbobi waɗanda suke tare da su suna da ilimi. Me yake nuna maka? Darajan sahabban manzon Allah. Idan alhuda-huda zai samu irin wannan basira tare da Annabi Suleiman, me ya zatanka da mutumin da ya zauna kwana ɗaya kurum da manzon Allah? Wanda ya yi kwana ɗaya da Annabi Muhammad, anya za ka haɗa iliminka da nashi? Allah ya samu gane. Saboda haka al-Imamu Zamakhshari a tafsirin al-Kashshaf ya ce Allah ne ya yi ilhama ga alhuda-huda ya faɗi wannan magana, kuma gaskiya ne. Allah ne ya sa ma alhuda-huda basira ya faɗi kalman nan. Fakafaha Suleiman bi hadha al-kalam ala ma utiya min fadlin nubuwa wal hikma wal ulumil jamma wal ihata bil ma'lumatil kasira. Domin ba annabin da zaka ware ka ce ya san ilimi mai yawa in dai ba manzon Allah ba ne, ta Annabi Suleiman shine biyu. Sai gashi tsuntsu ya ce, "Na san abin da baka sani ba." Wani darasi kake samu? Duk ilimin da kake da shi a duniya, kar ka yi mamaki a jama'an da suke tare da kai, a cikin waɗanda ka rena akwai wanda ya fi ka ilimi. Wannan shine karantawar da Allah ke mana, wanda shi ma jarabawa ce ga Annabi Suleiman alaihi salam. Wato jarabawar ita ce liyatahaqara ilaihi nafsuhu. Ana son Annabi Suleiman ya rena kansa, kar ma ya tunanin yana da ilimi. Sai Allah ya turo mai tsuntsu ya gaya mar, "Na san abin da baka sani ba." Ta kaga Annabi Suleiman zai ce, "Ashe dai ilimin nawa ma kaɗan ne tukun." Zai shafa wa kansa ruwa. To wannan saƙo ne daga Allah zuwa ga Annabi Suleiman. Saboda haka su annabawa kullum a shirye suke, jarabawarsu ba ƙaƙƙautawa, ba kamar mu ba ne. Marratan aw marratayn, in ji Allah ko, yuftanuna fi kulli amin, a shekara amma jarabawa sau ɗaya ko sau biyu. Annabawa kullum a jarabawa suke, jarabawa ce ba ƙaƙƙautawa. Saboda haka Annabi Suleiman kada ya yadda ya raina halittar Allah, ko da ba ɗan adam ba ne. Sannan kada ya yarda ya ji da kansa akan cewa shi shi ne. Saboda haka tsuntsu ya ce masa, "Wa ji'ituka min saba'in." Ku ji kalmar da ya lafazin da ya kira Annabi Suleiman, ji'ituka, na zo gare ka. Kaga babu kalmar na zo gare ku. Don haka yasa malamai suke cewa lamirin girmamawa ga shugaba ba dole ba ne idan babu raini gare shi. Shi wannan tsuntsu cewa ya ji'ituka, maimakon ya ce ji'itu ilaikum min saba'in ko ji'itukum min saba'in, ya ce ji'ituka, na zo gare ka daga Saba'i. Wanda in ka dubi amsar da shi Annabi Suleiman ya bayar, za ka gane akwai bambanci tsakanin maganar alhuda-huda da kuma maganar da ta dace a yi. Ya ce, "Na zo daga Saba'i bi na ba'in yaƙin, da wani labari na tabbas." Nan ma dai kaga zai sa Annabi Suleiman ya ƙara jinkirtawa ko? Idan aka ce labari aka yi shiru, to dan tana yawa labarin ba gaskiya ba ne. Aka ce na ba'in yaƙinin, labari na yaƙini, ina da labari na gaskiya da na zo maka daga Saba'i. Saba'i ɗin nan mutanen Yaman kenan. Akwai saɓani kashi biyu. Akwai waɗanda ke cewa Saba'i sunan gari ne, wasu na cewa Saba'i wato sunan ƙabila ce. Hatta ga tarihin masana larabci in ka duba haka zaka gani a Lisanul Arab, mujallar na 7, shafi na 99, saba'u ismu rajulin yajma'u ammata qaba'ilil Yaman. Wani mutum ne wanda duka ƙabilun Yaman, duk ƙabilun Yaman sun fito daga ƙarƙashinsa, shi ya haife su, kakansu sunan shi Saba'i. To sannan akwai kamar Ibn al-Asir, shi kuma sai yana cewa saba'u ismu Madina, Saba'i sunar wani birni ne na Bilkisu bintu Sharahil. Bilkisu bintu Sharahil ita ce sarauniya a wannan birnin. Sunan birnin shine Saba'i. Kaga nan ma Ibn al-Asiri masanin harshen Larabci ne, sai ya zama hatta Larabawa masana Larabci su kansu suna ganin sun rabu kashi biyu, in ma Saba'i sunan kabila ko Saba'i sunan gari, saboda kasancewar kalmar ana mata sarraf. Wannan dalilin yasa wannan ya zo cikin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, a mujallad na 19, shafin 262. Hakanan Albidayatu wan Nihaya, mujallad na 3, shafi na 157. Akwai labarai da aka samu, hatta hadisi ma an samu daga manzon Allah, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake tabbatar da ita wannan mata Bilqisu, ahadu abawai Bilqisa kana jinniyan. Ita wannan mata sarauniyar Saba'i, wanda birni ne a Yaman, sarauniyar wannan birnin, ɗaya daga cikin iyayenta aljani ne, ko dai uba ko uwa, wanda in ka dubi Albidayatu wan Nihaya haka zaka ga labarin. Har ma aka samu hadisi da ke nuna inna sababa tazawwuji abiha min aljinni, dalilin da yasa babanta ya auri aljana aka haife ta, kaza kaza. Labari ne wanda yake bai da asali. Duk hadisin da kaga an kira sunan Bilkisu bai inganta daga manzon Allah ba. Hadisi ne da'ifun munkar. Ka duba Silsilatu Da'ifa, hadisi na 1818. Don haka masana da dama waɗanda ke ba da labarin nan, babu wanda ya tabbatar da sunar ita wannan sarauniya ɗin. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alkur'ani bai gaya mana sunan sarauniyar ba, wanda shine bayanin Muhammadu Aminu Shankiti, wanda yana Adwa'ul Bayan, mujallal na 3, shafi na 386. Kadhalika al-asarul warida fi dhalika laysa minha shay'un yasbutu, inji Muhammadu Aminu Shankiti. Duk labarin da ka ji game da ita Bilkisu, babu ɗaya wanda ke gaskiya, duk ƙarya ne. Allah shi kare mu. A ce maka ai Bilkisu ta auri, wato babanta ya auri aljana aka haife ta, shine sai Muhammadu Aminu Shankiti ya ce to ai Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah ya ce ya sanya muku ma'aura ne daga jinsin halittanku, in ji Allah a cikin Alkur'ani. Namiji ke auren mace, Allah bai sanya aure tsakanin aljani da ɗan adam ba. Sai ya ce raddun alal arab allati kanat ta'taqidu annaha kanat tazawwaju jinna wa tubabi'uha. Larabawa akwai waɗanda suke ganin ai ana samun waɗanda ke auren aljanu har ma su yi jima'i da aljanu. Ya ce to duk wanda ya ce maka akwai aure tsakanin ɗan adam da aljani, ba shi da hujjar Alƙur'ani, ba shi da hujjar hadisin manzon Allah. Haka nan al-Imam al-Alusi shi ma a tafsirinsa ya ce wallazi yanbaghi an yu'awwal alaihi adamu sihhati hadha al-khabar. Duk sa'ilin da ka ji wani labari game da ita wannan sarauniya, ya ce abin da ke wajibi a kanka kar ka gaskanta, ba gaskiya ba ne. Qad tawwalu fi qisasiha, ya ce sun ba da labari mai tsawo game da ita wannan sarauniya Bilkis, bima lam yasbut fil Qur'ani wala al hadithu sahihu, babu hujjarsa a Alqur'ani, babu hujjar a hadisin manzon Allah. Wa anna ma dhukira min al-hikayati ashbahu shay'un bil khurafati, ashbahu shay'in bil khurafati, wato labarai da kaji ana bayarwa game da Bilkisu sun fi kama da tatsuniya akan jingina su ga Allah da manzonsa. Saboda haka cewa sunanta Bilkisu ne babu ma hujja. Amma ba shakka zaka gani a littafan tafsiri, a littafan tarihi, in ka bi salsala ina aka samu sunan sarauniyan, shin Allah ya faɗa a Ƙur'ani? Babu. Manzon Allah ya faɗa a hadisi? Babu. To ina kuka samu Bilkisu bintu Sharahil? Saboda haka mafi inganci sai ka ce Malikatu Saba'i, sarauniyar Saba'i. To me Allah maɗaukaki ya ce mana?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Wato lokacin da Alhuda-huda ya gaya ma Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman ya saurare shi.
Ya ce masa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na taras da wata mace tana mulkansu. Nan ma maganar ilimi ce, ko ka san cewa maganar da wannan tsuntsu yake gaba ɗaya na inkari ne, ba sha'awa ba ne? Duk magana da yake ba ma Annabi Suleiman, labarin da yake gaya wa Annabi Suleiman a nan game da ita wannan sarauniya, labarin yana inkarin ta ne. Saboda haka bai ma yadda sarauniya ce ba. Kaga maimakon ya ce inni wajadtu malikatan, na taras da wato sarauniya, sai ce inni wajadtu imra'atan, na samu mace, tamlikuhum, take mulkansu, mace take mulkansu. Wato yana inkarin abin da masu ke aikatawa. Wannan labari da shi tsuntsun yake bayarwa inkari ne. Sai ya ce wa utiyat min kulli shay'in, kuma an ba ta komi, dukkan komai, yahtaju ilaihi al-muluku min al-alati wal idda, duk abin da mai sarauta ke nema tana da shi. Wanda a nan ma inkari ne, saboda ai bai kamata masu mulki su ringa tara dukiya ba. Wato inkarin sarautar ga mace, inkarin mace ta tara makanta dukiya, saboda ya saba ma halin Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ba haka yake ba. Walaha arshun azim, sannan tana da katon karaga na mulki, wanda shi ma kaga ya saba ma ka'ida. Duka uku ɗin nan ba abu ne da ya dace da musulmi ba. Bai kamata a ce mace ta mulke su ba, wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, bai kamata mai mulki ya tara dukiya ba. In ya tara dukiya ba za a yi adalci ba. Na uku, bai ma kamata mai mulki ya samu katon kujera ba. In talaka yana da ƙara sai ya taho ya nemi tsani kafin zai iso. Kaga don haka in ka dubi tarihin manzannin Allah, in ka dubi tarihin manzon Allah, annabi yana da wata ƙaraga ne? Babu. Annabi Suleiman duk mulkin da yake yi ba shi da ƙaragar mulki. Duk inda ka je an ce ƙaraga ta mulki, to ƙasaita ta shigo. Ƙasaita kuwa ba halin manzannin Allah ba ne. Tawali'u shine halin manzannin Allah, kusantar al'umma, ƙasƙantar da kai ga jama'a, wanda shine siffan annabawan Allah. Abinda Annabi Suleiman ya ɗabi'antar da su a kai kenan. Sai ga tsuntsu ya ji ya taras da akasin shi. Ya samu mace tana mulki, ya samu ta tara duniya, ya samu tana da ƙaton gadon mulki. Sai ya ce me kuma a gaba?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Wato wannan aya ita ke nuna maka cewa duk maganar alhuda-huda inkari ne. Alhuda-huda ya ci gaba da cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, na tarar da ita wannan mai mulkin da jama'anta rana suke musujuda. Kaga sai yana farawa ne daga al'aswa fal aswa, mafi muni, har ya kawo ga na ƙarshe. Ce ai mafi muni ma ya kai annabin Allah, na samu suna bautar rana ne min dunillahi, sun bar Allah. To sai ya haɗa duka abubuwan da ya ƙirga ɗin nan, ya ce zayyana lahumu shaitanu a'malahum. Duk abubuwan da na ƙirga maka ɗin nan shaiɗan shi ya ƙawata musu. Ashe kaga abubuwan da wannan tsuntsu ya ƙirga babu mai kyau. Mace ta mulke su ba mai kyau ba ne, mai mulki ya tara dukiya ba abu ne mai kyau ba, ƙaragar mulki ba abu ne mai kyau ba, a koma bautar wani Allah ba abu ne mai kyau ba. Shi yasa ya ce zayyana lahumu shaitanu a'malahumul mazkura fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Saboda haka shaitan sai ya kange su, ya hana su bin tafarki, fahum la yahtaduna, ba su iya gane hanyar ƙwarai. Shine sai ya ci gaba da cewa, wato sai alhuda-huda yayi zafi, ya ce
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Wato idan mutum yana da imani, duk sa'ilin da ya ga an saba ma Allah ransa ɓaci yake. Idan ka ga ana saɓon Allah sai ka ji daɗi, to imaninka wallahi ragagge ne. Tsuntsu ne fa ya je ga ana saɓon Allah, kaga da yake ba mu Annabi Sulaimanu labari sai yana zafi, yana tafasa, yana hawa. Allah yasjudu lillah, in ji tsuntsu fa yake cewa ala yasjudu lillah, yanzu ba za su yi ma Allah sujuda ba. Sai ya koma zafin ma kamar da su yake magana.
Gashi fa a gaban Annabi Suleiman yake magana, amma yana zafi tamfar da su yake saboda imanin da ke tare da wannan tsuntsu. Tsuntsu fa da ke tare da annabin Allah, bare kuma ɗan adam. Allah yasjudu lillah, wata kira'ar ala yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a. Me ya hana hala yasjudu lillah, me ya hana su bauta ma Allah, su yi ma Allah sujuda, alladhi yukhrijul khaba'a, wanda yake fitar da abin da ya buya, fi samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasa, wa ya'lamu ma yukhfuna, wata kira'ar wanda yayi kuma shine yafi dacewa da kissa din. Allah ya san abin da su suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da kuma abin da su suke bayyanawa. A wannan kira'a wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linu, wanda ya shafi kowa kenan. Sai ya ce a ƙarshe, Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa, ai Allah shine wanda ba abin da ya cancanta abota ma sai shi. Sai alhuda-huda ya ce idan ma ƙasaitar mulki ne, huwa rabbul arshil azimi, Allah shine mai al'arshi mai girma. Wato abin da tsuntsun yake nunawa, idan kai sarki ka yadda Allah yana da al'arshi, ai bai kamata ma ka yi naka ba a tunanin tsuntsun. Saboda haka kaga in ka lura da kissar, lokacin da ya zo magana akan al'arshinta, ya ce walaha arshun bin nukra, arshun tana da wata ƙaraga. Amma da ya zo magana akan al'arshin Allah sai kawo alifun lamun, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azimi, saboda ya nuna wancan ƙaraga nata na shirme ne, shedan ne yasa ta take yin shi. To da zaran kaga mai mulki ya mai da hankalinsa wajen tsara fada, to halaka ta same shi, ya bar tafarkin manzannin Allah. Ya za a yi a kawo wani mimbarin da babu sarki a duniya da ke da irinsa? Ya za a yi a yi kaza? Sandar sama daban ce, takalmin sama daban ne, rawanin shi ma daban ne. To halaka ta zo. Shine abin da wannan tsuntsu yake cewa zayyana lahumu shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Shaitan shi ke ƙawata musu wannan, sai ya ɓadda su, ya raba su da tafarkin Allah. Allah shi kare mu. To ya gama maganarsa kuma dai ya ci riba, saboda kuwa maganarsa ta yi tasiri ga Annabi Suleiman. Mai Annabi Suleiman ya ce?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Sai Annabi Suleiman ya ce sananzur, to za mu duba. Akwai alaman da hankali ya kwanta ko ai bukatarsa ta biya. Ke ka tuna alkawarin da Annabi Suleiman ya yi fa, kai ka ce da alhuda huda ya zo kwanansa ya kare. Saboda ka ilimi yana da rana. Da ilimi ya ja hankalin Annabi Suleiman, Allah ya kwantar da hankalinsa. Annabi Suleiman ya ce sananzuru, to za mu duba. Wannan kalma za mu duba ita ce kalmar masu girma, kalma ta manyan mutane. Ga shi sarki ya fi a ce ya ce zan duba, don yana nuna maka girman kai, kamar kai kaɗai ke mulki. Amma idan ka ce za mu duba, tawali'u ne, kana nuna ba kai kaɗai ba ne, akwai mashawartanka, wazirai na kusa da kai waɗanda za ku yi shawara. Kaga ya gwada dai kana da tawali'u. Amma idan aka ce ma sarki yana cewa zan yi, zan yi, shugaba yana faɗin wannan, to akwai girman kai. Allah ka tsare mu. Sanan zuru, za mu duba, asadakta, shin ka faɗi gaskiya, am kunta min alkazibina, ko dai kana cikin masu ƙarya. Wanda wannan ma darasi ne. Me darasin? A matsayinka na shugaba, komai laifin talaka in ya ce a yi haƙuri ya ba da uzuri, a saurare shi. Allah ka samu iya koyi da manzanninka. Wanda wannan yana cikin bayanin Ibn al-Arabi in ka duba Ahkamul Qur'an, mujallal na 3, shafi na 484. Wato ko da shugaba zai tunzura ransa ya ɓaci, idan har aka samu hanzari wajen talaka to ya saurare shi. Kadhalika yajibu alal wali an yaqbala udhra ra'iyatihi wa yadra'u uqubata anhum fi zahiri ahwalihim bi batini a azarihim. Duk sa'ilin da shugaba talakansa ya zo ya ba da uzuri ya ce ai haƙuri, to ya yadda ya haƙuri, ya bar baɗini ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka kana da damar ka yi bincike, ko da ka yi haƙuri ɗin, Wanda wannan shi yasa Annabi Suleiman ya ce sananzuru, za mu duba mu gani shin gaskiya ka faɗa ko kana cikin masu ƙarya. Wannan binciken yana da asali tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me ya ce masa?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم، فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Izhab bi kitabi haza, ɗauki wannan wasiƙa ta waƙa je da ita. Alkitabu ana kiran wasiƙa alkitab, wanda shine Alqur'ani ya nuna haka ma hadisin manzon Allah. Alkitab wasiƙa, aka rubuta wasiƙa aka bashi, ka tafi da wannan wasiƙa, fa alqih ilaihim, ka jefa musu, thumma tawalla anhum, sai ka juya daga gare su, fanzur ma za yarji'una, sai ka jira ka dubi me za su yi, me za su mayar maka, me zai biyo baya, wani tasiri wasiƙan zai yi gare su. Shi ne ɗaya abin da Allah ya faɗa, kuma iyakar abin da za ka samu kenan, babu wani hadisi na manzon Allah. Amma za ka ga labari ya taho ya same ta tana kwance, jefa akan cinyanta, wannan babu dalilin shi. Shi dai Annabi Suleiman ya ce je ka da wasiƙa ka jefa musu. A nan hakika akwai darussa. Darasi na farko shine taksisuhu alaihi salatu wassalam iyahu bin risala. Ya kamata ka gane saƙon mai mulki babban abu ne. Saboda haka a ƙa'ida idan aka samu mai mulki ya aiko saƙo, ba a tozarta jakadan mai mulki. Idan aka tozarta jakadan mai mulki, an tozarta mai mulki. Saboda haka saƙon babban sarki sai babban mutum yake kaiwa. Amma me yasa Annabi Suleiman sai ya ɗauki saƙon ya ba mu tsuntsu? Wato shi yake gwada maka darajar ilimi. Wannan ilimi da tsuntsun ya nuna, da imani da ke zuciyarsa, da irin hikimar da'awa tashi, sai Annabi Suleiman nan da nan ya bashi muƙami na zuwa kusa da shi. Wato kamar Annabi Suleiman ya ƙara darajarsa ne, saboda sai aka ɗauki wasiƙa mai daraja daga babban sarkin duniya za a kai ma wata sarauniya wanda ita ma kuma ba kamata a duniya. To ka san sako irin wannan babban mutum za a bawa, amma sai aka ɗauka aka ba mu tsuntsun. Me yasa aka bashi? Na ɗaya, saboda iliminsa. Domin in ka lura, ai a fadar Annabi Suleiman akwai aljanu al'aƙauya waɗanda suna da ƙarfi ala tasarrufi wa ta'arruf, a sakan guda suna iya kai wasiƙa su dawo. Amma Annabi Suleiman sai ya ɗauki wannan wasiƙa sai ya ba mu wannan tsuntsun. Me yasa? Lima ayana fihi min makhayilil ilmi wal hikma, saboda kalmomin wannan tsuntsun. Na biyu, wato kamar za a jefi tsuntsu ne da duwatsu, tsuntsaye biyu da dutse ɗaya ko? Wato na biyu, saboda a katse hanzarinsa, li Allah ya buƙa lahu uzurun aslan. Ai Annabi Suleiman ya masa alkawari, ya ce za mu duba mu gani gaskiya ne. To idan aka bashi wasiƙa ya kai, idan ya kai ya tabbata gaskiya ne, kaga an gama, an katse hanzarinsa. Na biyu, Annabi Suleiman ya samu wata kafa ta yarda da wani bawan Allah wanda bai san da shi ba. So kaga kenan Annabi Suleiman sai ya ci riba. To wato Allah in ya tsara abu, to zaka samu akwai hikima ciki. Saboda haka kasancewar wannan tsuntsu ya yi tafiya ba izinin Suleiman, wato da izinin Allah ne, wanda shi ya nuna maka abin abubuwan da ke biyo baya na dalilin tafiyar tsuntsun. Da wannan tsuntsun bai bar wurin aikinsa ba, da duk waɗannan abubuwa ba su faru ba. Saboda haka Allah shi ya tsara abin zai faru, shi yasa abin ya faru. To wannan kuma na biyu yana nuna mana cewar duk sa'ilin da mutum yake mulki, to wajibi ne ya koyi da manzannin Allah. Shin da ka samu sarauta, mutanen ƙauyenka guda nawa suka musulunta? In ba su musulunta ba, to wallahi akwai sauran amsa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin mulkin da Allah ya baka ba wai ka zauna ka yi ƙasaita ba ne, ka shiryar da bayan Allah zuwa ga Allah mahaliccinsu. Idan Allah ya baka sarauta, aikinka shine da'awa. Ka yi ƙoƙari ka ga ƙauyuka, talakawanka sun karɓi addinin Allah, wanda shine lokacin da wannan tsuntsu ya gaya ma Alhuda-huda wannan labari, ya gaya ma Annabi Suleiman wannan labari, sai Annabi Suleiman hankalinsa ya tashi saboda ya ji ga wata gara ɓasa, ashe akwai wasu kafirai ma da bai san da su ba, Ai ga wata hanyar samun lada. In ka koma ga tarihin manzon Allah, ya rubuta wasiƙa ya aika wa masu mulkin duniya kaf, Kisra, Kaisar, mulukul Arab jami'an. Duk wani sarki da ake ji da shi sai da manzon Allah ya aika mai wasiƙa. To kaga wannan darasi ne. Idan ka karanta wannan kana da mukami, shin ka yi irin abin da Annabi Suleiman ya yi? Allah ya sa mu yi koyi da su. To wanda ya nuna maka Allah ya ba mu alhuda huda baiwa, baiwar tana da yawa, ba mamaki dalilin ta yasa aka haramta makisanta a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da wasiƙa ya isa, me ya faru?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
To mun zo ga wasiƙa ta tafi, lokaci ya tafi. Akwai jan hankali da za mu yi, ko da dai yau ne kusan rana ta kusa da ƙarshe, amma don Allah jama'a mu farka wajen taimakon marayu da mata masu takaba da waɗanda suka rasa mazajensu. Wannan wata shine watan da Allah yake tausasa zukatan bayi, ka ji za ka iya wani taimako, to kar wannan wata ya wuce ba mu iya ba da taimakon nan ba. Kamar yadda ake ta sanarwa a taimaka wa marayu, to ya kamata a ƙarfafa wajen taimaka ma waɗannan bayin Allah, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka yi shi domin sa, ya gafarta mana kurakuranmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.